من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka iyayena mata, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. A barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka, Markazu Daril Hadis As-Salafiya na garin Mubi a cikin jihar mu ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. A yau, kamar yadda muka alkawarta, insha Allahu ta'ala, akan za mu gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka naku na iyaye mata. Kuma kamar yadda lokacin ya muka sanya lokaci, zai kasance daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30 insha Allahu ta'ala. Karfe 9 zuwa 10:30 ranar Alhamis da Juma'a. Sa'an nan ranar Asabar da Lahadi, to shi ko zai kasance ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11:30 insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu wanye lafiya. Za mu karanta surori da suke da munasaba da wasu hukunce-hukunce da suka shafi iyaye mata. Daga cikin waɗannan surori, insha Allahu ta'ala, za mu dubi Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ita ce sura ta 33 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani mai girma idan aka irgo ta sama. Suratul Ahzab na karantar da mu darussa masu yawar gaske. Daga cikin abin da Suratul Ahzab ke karantarwa, na karantar da mu tabbatar da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tare da surar na karantar da hukunce-hukunce da suka shafi hukunce a ayyuka na zuci, abinda ake ce a amalul qulub, ma'ana ayyukan zuci wadda zuciyar bawa ya kamata ya kullata ya yi aiki da shi saboda neman sira a gidan lahira gobe kiyama. Suratul Ahzab tana karantar da mu hukunce-hukunce da suka shafi khususiya na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wasu hukunci wadda Annabi ne kadai yake ɓanta da wannan, babu wani ɗan adam da aka bashi dama ya yi aiki da wannan hukuncin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sura tana karantar da mu a wannan hukunce-hukuncen. Misalin wannan kuwa kaman auren mace ba tare da sadaki ba, ko kuma auren mace, a mace ta zo ta kyautar maka da kanta, wannan aiki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, kamar yadda insha Allah ta'ala ma sami wannan ayoyi din a nan gaba. Suratul Ahzab tana karantar da mu gwagwarmaya Da aka yi a farkon musulunci, irin gwagwarmaya da aka yi a farkon musulunci, wannan sura tana karantar da mu. Me hikima? Malamai suka ce mutum ya san tarihin magabatansa, to ba ƙaramin alkhairi ba ne a rayuwan shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu wanye lafiya. A sauran darussan, insha Allahu ta'ala, za mu ji su a cikin wannan sura a yayin da muke karantawa. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu abin da za mu karanta shi daidai, ya ba mu ikon karantawa daidai, fassarawa daidai, ji daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, ittakillaha, ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron shi, wala tuɗi'il kafirina, kar ka yi wa kafurai biyayya, wal munafikin, da kuma munafukai, inna Allaha kana aliman hakima. Lallai Allah ya kasance aliman, masani da abin da bawa yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa, hakiman, kuma Allah gwani ne a cikin dukkan wani hukunci da ya hukunta, to a cikin wannan hukuncin nashi gwani ne gagarabadau. Duk abin da Allah ya shar'anta muku, to Allah Tabaraka wa Ta'ala gwani ne gagarabadau, wannan abin da ya shar'anta alkhairi ne a gare ku, duniya da kabarinku da kuma gobe alkiyama. Wannan ita ce aya ta farko a cikin wannan sura ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fara kirar da babban jakadansa, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, ittakillaha, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokinsa. A nan ne za mu koyi darasi na cewa a sai idan aka ce maka ka ji tsoron Allah, ba wai ana nufin don baka jin tsoron Allah ba. Jama'a, muna fahimta? A'a, duk duniya babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Annabi ya ce, ana akhshakum lillah wa atqakum lillah, ana akhshakumullah wa atqakum lillah. Ni na fi ku tsoron Allah, ni na fi ku kiyaye dokokin Allah. Amma sai gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce masa, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, ittakillaha, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin shi. Manar takawa, kamar yadda malamai suka fassara, shine imtisalul awamir wa jitinabun nawahi, kamatuwa da umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma nesantar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani. Na biyu, Ɗalq bin Hubaib an tambaye shi menene takawa, ya ce an taf'al ta'atallah, ka aikata abin da yake biyayya ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ala nurin min Allah, bisa haske da ya zo daga gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, tarju sawaballah, kana mai kwaɗayin lada a gurin Allah, wa anta turuk ma'asiyatallah, ka bar sabon Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba za ka kira abun sabo ba, ala nurin min Allah, sai bisa haske da ya zo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, takhafu ikaballah, kana mai tsoron ukuban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shine ma'anar takawa, kiyaye dokan Allah tare da wato jin tsoron Allah a duk inda mutum ya kasance. Allah ta'ala sai ya ce, wala tuɗi'il kafirina, kar ka yi biyayya ga kafurai, wal munafikina, da kuma munafukai. To suwaye kafurai? Kafurai Allah ya hana mu mu yi biyayya a gare su. Su ne waɗanda suka yi fito na fito da Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar suka nuna cewa ba su yarda da kaɗaicin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba, kuma ba su yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Sai Allah ya ce, wala tuɗi'il kafirina, kar ka yi biyayya ga waɗannan kafuran. Menene ma'anar biyayya a gare su? Kar ka yi kwaikwayo da shari'unsu, saboda shari'unsu ba shari'unku ba ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana mu mu kwaikwaye su. Allah ya hana mu kwaikwaye su. Allah ya ce, wala tuɗi'il kafirina. Idan kika ga kafira ta fita babu ɗan kwali, babu mayafi a jikinta, kafaɗunta duka a waje, to karki mata biyayya, ke ma ki fita irin wannan fita ɗin. Idan kika ga kafura tana cin duk abun da take so, kamar alade, kamar giya, kamar sauransu, to karki yadda ke ma ki kama wannan, saboda shari'ar ki bata yadda da haka ba. In kika ga kafura tana fitar gida ba tare da izinin mai gidanta ba, to ke karki yi haka, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wala tuɗi'il kafirina, kar ku yi biyayya ga kar ka yi biyayya ga kafurai, wal munafikin, da kuma munafukai. To su ko munafukai su ne musulmai amma bara gurbin musulmai. Musulmai ne amma bara gurbin musulmai. Su ne sun kudurta wani abun da ba musulunci ba a cikin zuciyarsu, amma suna bayyana wa mutane su musulmai ne. To Allah Ta'ala ya ce kar ka yi biyayya ga kafurai, kuma kar ka yi biyayya ga su musulmai da suke munafukai, waɗanda suka bayyana musulunci suka ɓoye kafurci a zukatansu. Inna Allaha kana aliman hakima. Lallai Allah ya kasance aliman, masani ne da abin da muke aikatawa, hakiman kuma gwani ne a cikin dukkan hukunce da ya hukunta mana. Sai Allah ya ce wattabi.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wattabi, ka bi, ma yuha ilaika, abin da aka yi wahayin shi zuwa gare ka, min rabbika, daga gwajar Ubangijinka. Ka bi wahayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka daga gwajar Ubangijinka. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kasance bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, khabiran, zai baki labarin abin da kike aikatawa, ba tare da an kara miki abin da baki aikata ba a ba da labarin kin aikata shi, ba tare da kuwa an rage abin da kika aikatan ba a samu gibi. In Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba da labari, to zai ba da labarin irin abin da kike aikatawa, mummuna kika yi ko kyakkyawa, Allah zai baki labari, kuma a kai ne za a miki hisabi gobe kiyama. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai Allah Ta'ala ya ce wa tawakkal alallah.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce wa tawakkal alallah, ka dogara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala gujar jawo amfani da kuma tunkuɗe sharri. Duk wani amfani da kike buƙata, to ki dogara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah shine wanda zai samar miki da wannan alkhairi ɗin. Idan ko sharri ne ya tinkare ki, to ki nemi kariyar Allah Tabaraka wa Ta'ala daga wannan sharri da ya tinkare ki ta hanyar dogaro ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa tawakkal alallah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zame mai kula, Allah ya isa ya zame mai kariya wanda zai kare ki. Wakilan, wakili da zai tsaya miki akan al'amarinki.
In alkhairi ne ya samar miki, in sharri ne ya tunkuɗe miki. Babu wanda zai iya yin wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ma ja'ala Allahu li rajulin.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ma ja'ala Allahu li rajulin min kalbaini fi jawfi. Ma ja'ala Allahu li rajulin, Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya ba li rajulin ga wani mutum min kalbaini a zuciya guda biyu. Babu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa zuciya guda biyu. A ce a wannan ɓangare ɗin shi musulmi ne, a ɗayar ɓangaren kuwa ba musulmi ba ne. Allah bai taɓa sawa mutum a cikin cikinsa, bai taɓa sawa wani ɗan adam zukata guda biyu ba, har a ce a lokaci ɗaya yana iya tunanin ababe guda biyu, ya tuna alkhairai da sharri a lokaci guda. Wannan Allah bai yi wa mutum haka ba. Zuciya guda biyu ta hanyar kina karatu da hannunki kuwa kina yin wasa. Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya wa mutum zuciya guda biyu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, wa ma ja'ala azwajukum, Allah bai sanya azwajukum, matanku alla'i tuzahiruna min hunna, matanku waɗanda kuke musu muzahara, kuke musu zihari, ummahatukum, ba su zame uwayenku ba. Iyaye da kuke musu zihari ba uwayenku ba ne. Ma'anan zihari shine mutum idan matan shi ta ɓata mishi rai, sai ya kwatanta matansa da wani abu, da wata mace daga cikin mata 19 da Allah ya haramta ya aure su. Ya ce, in dai har wani abu na aure ya shiga tsakani na da ke, to kamar da uwata na yi, ko kamar da kanwansa, ko kamar da ‘yar shi. Wannan shine zihari. In mutum ya faɗa wa matansa wannan kalma ɗin, to matan nan ta haramtu gare shi. Matan nan ta haramtu gare shi. Sai ya aikata ɗayar abu uku kafin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halasta ta gare shi. Abu na farko, sai ya ‘yanta kuyanga. Idan bai ‘yanta kuyanga ba, bayi da kuyanga da zai ‘yanta, to sai ya samu miskinai 60 ya ciyar da su. Idan bayi da kuɗi da zai ciyar da miskinai 60, to sai ya yi azumi watanni 2 a jere. Su ne shaharaini mutatabi'ain, watanni 2 a jere. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, in ummahatuhum wa ma ja'ala azwajukum la'i tuzahiruna minhun. Allah bai sanya iyayen nan mata, matanku da kuke musu muzahara, ummahatukum, ba uwayenku ba ne. To ta yaya kake kwatanta matarka da mamanka? Ka ce in wani abu ya shiga tsakani na da ke kamar da mama na yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma ja'ala adiya'akum abna'akum. Hakanar kuma adiya'akum, waɗannan da kuke tabanni, yara da kuke cewa yara kaza ɗin nan wanda yake so na ya sowa ne, to waɗannan ba yaranku ba ne.
Zalikum kaulukum bi afwahi, zalikum kaulukum bi afwahihim, bi afwahikum. Wannan zantuka ne da yake fitowa ta bakunarku. Wallahu yaqulul haq, Allah shine mai faɗar zance na gaskiya, wa huwa yahdi sabil, kuma shine mai shiryarwa ta farki madaidaiciya. Allah ka shiryar da mu. Wannan aya tana karantar da mu ababe guda biyu. Abu na farko, dangane da muzahara, zangane da zihari. Zihari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana zihari a wannan aya kyamataccen al'amari ne a gujen shi. Jama'a muna fahimta? Kyamatacce ne a gwajen shi, ta yadda miji zai kwatanta matarsa da cewa in abu ya shiga tsakaninsa na aure da wannan matar.